Wallahi rabon da in ga labari da ya taɓa ni ya mugun jima irin labarin wannan yaran. Wallahi ya kamata mutane ku saurara ku ji labarin yaran nan daga farkon shi har ƙarshen shi. Ni abin da nake sana ba mutane shawara shine, duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah. Wallahi akwai ranar da za ka ba da accounting, za ka yi accounting ɗin duk abin da ka yi a rayuwanka tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Idan kana tunanin za ka yi amfani da ofishin da Allah ya baka ne ka dinga cin zarafin mutane saboda kana ganin kana sa wani abu mai suna uniform, wallahi tallahi ka sani cewa wata rana za ka cire uniform ɗin nan. Kuma mutanen nan da kake ganin ba a bakin komai suke ba, wallahi su ne za su zama maka sutura wata rana. A cikin su ka shiga, a cikin su kake, kuma a cikin su ka koma wani, kuma za ka ƙara dawowa cikin su. Mutane, ku dinga jin tsoron Allah. An kai lokacin da a Najeriya, wallahi wallahi, laifi za ka yi ma mutum, more especially a arewacin Najeriya, arewacin Najeriya wannan abubuwan yake faruwa. Sai ya je wajen 'yan KADGIS ko wajen 'yan sanda, sai ya je maka ƙara, ko wajen sojoji, sai maka ƙara, ya ce maka kai informer ne, ko ya ce kai kidnapper ne. Haka za a je a ɗauko ka a ta dukanka. Wasu sun mutu su sanadiyan haka, kuma wallahi ba san hawa ba san sauka ba. Labarin wannan yaron, wallahi sai da na yi kuka da safen nan, saboda ya kai stage inda na kasa riƙe hawaye na, na kasa riƙe hawaye na saboda abin da ya same shi. Kuma Allah ya yi kwanan shi yana gaba ne wallahi. Amma Allah ya kiyaye. Mutane, ku dinga sa Allah a cikin zuciyanku, ku dinga sa Allah a duk abin da za ku yi. Sai yasa ba za mu taɓa ci gaba ba. Akwai mutane har yau muna tunanin cewa me hana Najeriya stabilize. Najeriya ba za ta taɓa yin stabilize ba in ba mun koma mun gyara halayenmu ba. Sai mun koma mun gyara halayenmu. Tun daga kashe su Sardauna har yanzu Najeriya ba ta zauna lafiya ba. In kuma akwai lokacin da Najeriya ta zauna lafiya, a gaya mun, tun da bayan tafiyan Sardauna. Saboda an musu kisan gilla, an musu kisan wulakanci. Kuma mu ma mun zo muna ma 'yan uwanmu irin wa'annan abubuwan, muna cin zarafin 'yan uwanmu, muna wulaƙanta 'yan uwanmu saboda mun zama wasu abubuwa a rayuwa. Kuma mun manta cewa abubuwan nan wallahi ba za ta zauna ba sai an koma baya. Mutanen da aka ci zarafin su, aka kakkashe musu iyayensu da kakanninsu, wallahi sai an nemi gafaransu. Sannan mu ma mu zo mu gyara halayenmu, mu gyara mu'amalarmu da mutanen mu, 'yan uwanmu, wallahi sannan za mu samu ci gaba. Sai sa Allah yake ba mu shugabanni irin daidai da mu wallahi. Sai sa yake ba mu shugabanni daidai da mu. Kowa na ɗibanta a jikinta. Saboda me? Saboda mu karan kanmu ma ba ma jin, ba ma tausaya ma talakawan yan uwanmu. Yau kai ne a ce ka yau kai ne ka kama wannan, ka wulaƙanta shi, ka kashe wani, ka yi ma wani. Haba, saboda kana aiki, saboda Allah ya baka dama ka zauna office ɗin da ya kamata ka zauna. To ka sani cewa kafin kai fa akwai mutanen fa da suka yi zauna a wannan kujeran kuma sun tafi wallahi. Kai ma wata rana za ka tafi wallahi. Da aikin ma baka cikin shi, ka zo ka shiga cikin shi. Ranar da kake shiga cikin shi, ranar wasu suke tafiya. Haka kai ma ranar da zaka tafi, haka ranar wani ma zai tafi, haka wani zai shigo ranar da zaka tafi. Wallahi mu ji tsoron Allah kuma mu dinga kawo Allah cikin lamuranmu. Maybe sai Allah ya duba mana. Amma idan har ba za mu iya kawo Allah lamuranmu, wallahi tallahi ba za mu samu ci gaba ba. Me yasa za ka ga cewa African tana ta wahala, African ba ma Najeriyan kaɗai ba? Saboda an kashe shugabanni waɗanda ba san hawa ba san sauka ba, kuma mun kasa ganewa. Sannan bayan haka kuma mu a ciki cikin mu, a ciki ya ku ya mu talakawa, mun zo na muna ta wahala, muna ta ba kan, muna ta azabtar da junanmu ta ka abin da ba shi ba ne. For how long za mu ci gaba da wannan abubuwan? Yaushe ne za mu zo na mu yi kan karatun ta natsi ne? Ko kun manta cewa wahalar da muke jini ne da ake ta kashewa bayan Allah ya sa muka kasa shan wahalar nan, wahalar mu ta ki karewa? Ko mun manta cewa jinin bayan Allah da aka kakkashe da yawa a baya baya baya, har yanzu muna kan yin abin, shi yasa Najeriya ta kasa zaman lafiya? Mun kasa tunanin haka? Haba da Allah. Sannan wai yau ka zo ka ga wai talaka shine zai je kamo ya je mai talaka dan uwan sheri akan me? Me yake da shi? Me ya ci? Me kai ma ka ci? Me kake da shi? Ta kan wani grudges da bai kama, bai taka karya karya ba, wanda bai wuce ka dai da shi ku je ku zauna akan dakali ku sasanta kanku ba. Labarin yaron nan kuka karanta, kuka ji labarin, wallahi sai ya taba ku. Allah ya kiyaye kuma Allah ya sa mu gane. Wallahi tallahi ni Najeriya ma kazan ma ni ta duniyar ma ta ishe ni wallahi, wallahi ta ishe ni.